Kawo ƙarshen numfashin jam'iyyun siyasar ƙasar Nijar. 'Yan kasuwa, kamfanoni da wasu ƙungiyoyin ƙasar nan sun ba da taimako ga yarinyar nan mareniya wadda ba ta da lahiya, wato Yasmin. A cikinsu har da Fondation Fin, wato ta tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou. Masu kallo, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na Hankali Hanji Ne, Azanki Ana Dubawa, da muke watso muku daga nan tashar Hanjin Jimina TV da ke tsakiyar birnin Yamai a Jamhuriyar Nijar. Masu kallo, a kullum ba ma gajiya da tunatar da ku alheri danƙo ne, baya faɗuwa ƙasa banza. Mu yada a baya don mu ɗauka a gaba. To, kamar yadda kuka ji, a ranar 26 ga watan Maris na shekara ta 2025, shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, General Abdurrahman Tchiani ya sanya hannu ga sabbin dokokin tafiyar da mulkin wannan ƙasa tamu ta Nijar. A cikin wannan dokoki akwai wanda ta ba da damar rushe jam'iyyun siyasar wannan ƙasa da kuma sakin waɗanda aka kama kamun siyasa, har da ma wasu daga cikin sojojin da aka tsare a gidan kaso. Bayan sawa hannun ne na Janar Abdurrahman Tchiani, kai tsaye aka natsa shugaban majalisar ceton ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani zama Général des armées, wato babban soji mai tauraro biyar, wanda bayan matsayin shi na shugaban ƙasa shi ne kuma babban soji da ya fi kowa gala a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Général des armées Abdurrahman Tchiani ya samu wannan matsayi ne daga 'yan ƙasa sakamakon jajircewarsa na nema wa wannan ƙasa da 'ya'yanta 'yanci daga Turawan mulkin mallaka, inda har ya kori ƙasar Faransa da sauran ƙasashe maƙiya wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, da soke duk wata yarjejeniya da ƙasashen, da kuma maido da kamfanonin ƙasarmu gare mu. Zuwan na Général des armées Abdurrahman Tchiani ya samar da ma'aikatar Kwaldef da ke yaƙi da handama da babakere da dukiyar wannan ƙasa. Kaɗan daga cikin irin ayyukan alherin da Général des armées Abdurrahman Tchiani ya kawo ma wannan ƙasa, shi ya sa 'yan ƙasa gaba ɗaya suka ce ya cancanci irin wannan matsayi na Général des armées. Shugaban ƙasa Général des armées Abdurrahman Tchiani ya yi godiya ga 'yan ƙasa, kuma ya amshi wannan matsayi da 'yan ƙasa suka bashi da hannu biyu. Ƙarshen bikin taron, Général des armées ya isar da jawabi mai cike da jan hankali gare mu 'yan ƙasa baki ɗaya. Mu saurari jawabin shugaba.
Signature du décret portant promulgation de notre charte de la refondation, couplée à la cérémonie de ma promotion au grade de général d'armée. Mesdames et messieurs, mes chers compatriotes, s'agissant de la promotion au grade de général d'armée, permettez-moi de dire que je reçois cette distinction avec beaucoup d'humilité et de reconnaissance envers le Niger et son peuple. Car je mesure que cela implique en termes non seulement des responsabilités dans notre grande famille des forces de défense et de sécurité, mais également d'encouragement à persévérer dans l'accomplissement de ma mission au service du Niger avec le soutien de tous les Nigériens. Soyez-en tous remerciés et sachez que je tâcherai d'être à la hauteur de la confiance ainsi placée en moi. Nigériennes, Nigériens, mes chers compatriotes, s'agissant de la promulgation de notre charte de la refondation, nous mesurons tous l'importance de cet acte qui consacre l'aboutissement d'un long processus populaire et inclusif commencé de mon adresse à la nation du 19 août 2023. La charte que nous adoptons aujourd'hui S'inscrit quant à sa structuration dans l'approche classique des textes constitutionnels. Elle organise les pouvoirs publics et pose les principes et valeurs de la refondation de notre République.
To yanzu dai kam lokaci ya yi da 'yan ƙasa za mu nutsu, mu maido hankalinmu wuri ɗaya, mu haɗa kanmu, mu fuskanci ƙasarmu, tun da dama duk wata fitina da ƙiyayya da gaba da ke tsakanin 'yan ƙasa saboda siyasa ne. To an rushe jam'iyyun siyasar, sannan kuma duk wani mai daraja cikin wannan ƙasa ta Nijar ya amsa kiran Général des Armées, ya halarci wannan taro. Ma'ana kowa ya zo, an haɗu wuri ɗaya tun farko har ƙarshen zaman wannan taron. 'Yan ƙasa suna cikin farin ciki da annashuwa, ana firar da juna. Kenan duk wata ƙiyayya da gaba ya kamata a ce an baro ta daga nan. Har da ku 'yan ƙungiyoyin horar hula, wato société civile, a cikinku akwai masu zuwa suna karɓo kuɗaɗe su dawo su haddasa fitina, suna raba kawunan jama'a a cikin ƙasa. To ku sani, duk an san da ku kuma an san ko ku suwaye. Saboda haka ya kamata ku daina, in ba haka ba za ku gane kuranku. Yanzu kuma sai labarin taimakon da yarinyar nan marainiya mara lafiya, wato Yasmin, ta samu daga 'yan kasuwa da kamfanoni har da ƙungiyoyin agaji da jin kai, a cikinsu har da babbar ƙungiyar agajin nan ta jin kai ta tsohon shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou, wato Fondation FIM. Wannan taimako ba shi ba ne na farko, domin tsohon shugaban ƙasa, dattijon ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou, tun lokacin da ya ƙare wa'adin mulkin shi bai zamna ba, ya ci gaba da gudanar da ayyukan alheri a cikin wannan ƙasa, musamman ƙauyuka da karkara, lungu da saƙo na dukkan jihohin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Fondation Issoufou Mahamadou suna ci gaba da gina asibitoci da makarantu da kuma forage don samar da lafiya, ilimi da kuma ruwan sha ga bayin Allah 'yan ƙasa. Wannan duka alkawali ne da Issoufou Mahamadou ya yi na ayyukan alheri cikin wannan ƙasa zuwa ga 'yan ƙasa. Kuma fa har yau har gobe Issoufou Mahamadou yana nan yana ci gaba da irin wannan ayyuka na alheri. To jama'a, ga tambaya: bayan shi Alhaji Issoufou Mahamadou, ko akwai wani tsohon shugaban ƙasar da yake irin wannan ayyukan a Nijar? To shi fa hankali hanji ne, azanki ana dubawa. A nan muka zo ƙarshen wannan shiri namu na.